A ba wanda Allah yake arawa lokaci kaman wa? Kama azzalimi. Wannan sunna ce ta Allah dama. Za ka ga ba kasafai Allah yake kama azzalimi ba lokaci guda. Wallahi sai yayi zalunci na tsawon shekaru ya gama, sannan Allah shi ma ya fara nashi sakamakon, sai ya fara biyowa baya. A sanda yake zaluncin, Allah zai bashi iko da fawa da wata izza da duk wani dama na tamkini a doron ƙasa, ta yadda duk wanda ya kama sai ya karya saboda bala'in zalunci. Za a waye gari kowa na tsoronsa, amma Allah ya ce hakan da muka yi masa ba mu gafala ba, ba wai ba mu sani ba ne. Allah ya ce mun sani. Allah ya ce muna musu jinkiri ne ranar da idanuwa za su kafe. Shi yasa za a ga duk azzalumai yaya suke karewa? Baya Allah baya kama su akan zaluncin nasu sai sun gama wa, sai sun gama zaluncin. Duk wanda ya gama to shikenan zai zo ya taddawa sakamako. Wannan sakamakon kuma kake tsammanin dole sai a duniya. A'a, dama Allah ya ce inna ma yu'akhiruhum liyawmin mi tashkhasu fihi al-absar. Ranan kiyama ake magana. Da haka zai iya gama mulkinsa da zaluncinsa, ya ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da harkokinsa har ya mutu. To da bayan ya mutu ne ya tadda Ubangiji, to za ka ga sakamako da duk waɗanda ya zalunta za a tara su su ga irin azabar da Allah zai masa. Allah ya kiyaye. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa sayalamu alladhina zalamu, da sannu azzalimai za su fasani ayya munqalabin yanqalibun, ina ne za a mayar da su na mummunan sakamako da za su gani. Ma'ana ina ne za su koma, ina ne za a mayar da su na mummunan sakamako da za su samu a lahira. Wa sayalamu alladhina zalamu. Kaga wannan aya ta uku, kuma wannan aya tana ƙara tsoratar da duk mai zalunci. To ina azzalaman shugabanni, gwamnoni, ministoci, wanda shugabanci a Najeriya ko musamman wanda muke gani a yau. Muna waya da wani nake da muke nake gaya mashi, yake dariya. Nace ba abin dariya ba ne. Ni dai ina ganin duk mutumin da ya shugabanci a Najeriya, to rashin shigan shi aljanna ya fi kusa fiye da shigan shi aljanna. Ko kun fahimci abin da nake nufi? Idan na ce rashin shigansa aljanna ya fi kusa, me nake nufi? Ina nufin shigansa aljanna yana da wahala. Kaman kai ne a nan in ce maka rashin zaman ka sarkin Saudiya ya fi kusa fiye da ka zama sarkin Saudiya. Ba wai ya gagara Allah ba ne ba ko? Ma'ana ba mu ɗebe musu tsammani ba saboda ba mu ne Allah ba. But amma bisa nassi da muka karanta da irin kuma aikinsu, duk mutumin da ya shugabanci a Najeriya yana da wahala ya shiga aljanna. Ko kun fahimta? Saboda me? Saboda irin gadarwa juna da suke da zaluntar juna. Gadarwa juna da suke wa zalunci, kamar kase wasici suke wa juna, duk wanda ya karɓa kai zaluncin da ya fi nawa. Haka ne ko ba haka ba? Abin da yake faruwa kenan. To idan da wa'innan ayoyin ga duk malamin da ya haɗu da shugaba, to ya karanta masa wa'innan ayoyin. Duk malamin da ya haɗu da wani gwamna, ya karanta masa wa'innan ayoyin. Kar ku ba su assurance ɗin cewa ku tula musu ƙasa a ido, ai kuna alheri, kuna ƙoƙari. Wala babu wani ƙoƙarin da ya kai a wayi gari talakawan da kake shugabanta a ce duk matsalolin da suke fama da shi mafi mahimmanci a ce ka soke musu wannan haƙƙin, ko da ni baka mun komai ba. Amma yau munafinci ya cika mu a ƙasan nan. Yau inda alherin wani gwamna zai taɓo sama, wasu fa in bai zo kansu ba, ba alheri ba ne. Ko kun fahimci abin da kyau? Za su soke shi, za su zage shi. Inda sharrinsa kuma zai taɓo tun daga ƙasa har sama, bai yi wa talakawansa titi ba, bai gina makarantu ba, bai samar da ruwan sha ba, bai samar da magunguna a asibiti ba, amma ya ɗauki kuɗi ya ba ma wasu tsiraru ya azarta su ko, to su za su wanke shi a idon duniya. Wannan ban cire maka ba har malamai kan cewa ya fi kowa alheri a duniya. Ina alheri ga mutumin da Allah ya bashi shugabanci ya kasa samarwa al'ummarsa ruwan sha? Ina alheri ga mutumin da Allah ya bashi shugabanci ya kasa inganta ilimin al'ummarsa? Ina alheri ga mutumin da Allah ya bashi shugabanci ya kasa samar wa talakawansa da wutar lantarki? Ina alheri ga mutumin da Allah ya bashi shugabanci ya kasa gyara titunan talakawa, ana hada hold up, ana hatsurruka a hanya kuma a jiharsa? Ina alherin ga mutumin da Allah ya bashi shugabanci ko gwamna, amma jiharsa akwai wato local government a hannun 'yan ta'adda? Da wani irin furuci za ka yi ka wanke wannan mutumin amma idan mutane ba ma a gaban Allah ba? Kun bayanci abin da kyau? To saboda haka akwai hatsari babba. Duk abin da za a yi maka in dai ba a yi wa mutane ya shafi kuwa, ka san daga cikin sharrin da muke fama da shi a yau da mentality da siyasa shi ne kawai za a samu mutum ko sai ya je ya saci biliyoyin kuɗi. Kun bayyanta? Idan ya saci biliyoyin kuɗi, to sai ya samu wasu tsararo sai ya raba musu dan abin da zai raba musu, masu bashi kariya kenan. Sai su kuma su zo su dinga tara talaka suna ba su 2,000. Ya ce a wani mutumin kirki ne, a saboda gashi nan ma yana yi a cikin biliyoyin da aka sata ne aka bashi wani abu ya zo ya raba muku. Da Allah mun zaɓi wani shugaba don ya zo ya dinga raba mana kuɗi? Babu wanda aka zaɓa don haka. Abinda muka zaɓe ka ko aka buƙata bayan ka zama shugaba shine manya-manyan abin da ke damun mutane wanda kowa zai iya amfana shine titi. Kowa zai iya amfana makaranta. Kowa zai iya amfana asibiti. Kowa zai iya amfana wutar lantarki. Idan baka yi wannan ba, babu wani abin da kai a cikin shugabancinka. Ba mu zaɓe ka don ka zo kai ka gina mana masallaci ba. Masallaci ko bakin gina ba za a samu attajiran da za su gina, amma da wahala a samu attajiran da za su yi titi ko? Zuwa za su yi titi? Gwamnati. Da wahala a samu attajiran da za su samar da tsaro ko? Zuwa za su samar da tsaro? Gwamnati. Da wahala a samu attajiran da za su inganta makarantu ko? Zuwa za su inganta? Gwamnati. Haka wutan NEPA. To kaga wa'innan abubuwan sun fi muhimmanci fiye da duk abin da wa muke buƙata a wajen wa'innan mutanen. Duk wanda bai gaya muku wannan ba, ya ci amanan ku. Ya ci amanan ku. Saka mutumin da ya yi wannan ya sace dukiyar jiharsa, ya bi watsi da al'amuran al'ummarsa, ya azurta wasu tsiraru, su ma don ya ba su wa, don su ba shi kariya, kariya da ba za su iya ba shi gaban Allah ba. To wannan yana daga cikin narkon azaba, wa'innan ayoyin hujja ce a kansu. An fahimta? Sai sa ce wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin me yanqalibun. Wa'inda suka yi zalunci, to Allah ya ce da sannu za su sani zaluncin su, za su ga inda zai kai su. Idan na kashe mutane ne, shi ma sakamakon nan zai bi ka. Ba ana ta magana ka zo a yi sulhu da kai ka ce a'a ba. Ana ta magana a ce a'a, ku aje makamanku saboda Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna ta kashe bayan Allah, kun kashe mata, kun kashe yara. Har ana lissafa mutanen da suka rasa rayuwarsu cikin yara sun fi adadin mutanen da suka rasa rayuwarsu a Gaza. Wannan ba Najeriya ne, a jihar Katsina. Kawai lissafin jihar Katsina ne wannan. Yara ƙanana da suke mutuwa da yunwa da ake kashewa. Ɗazu dab da zan fito, akwai wani mutum da ya kira ni. Ina ga cikin waya da suke da alaka da bandit ɗin nan ne, saboda wai sun ga wa'azi na, ɗaya daga cikinsu ya ga wa'azi da na yi game da maganar sulhu ko da ake cewa za a yi. Ba ma san da ya samu namba na ba. Ya kira ni yake cewa, malam, muna jin daɗin wa'azinka, ko jiya ma mun yi waya da ɗaya daga cikin na hannun dama wai Bello Turji. Wai abun ne baka gane ba. Abubuwan da ake mana mu Fulani yayi yawa. Sai na ce to tambaye ka, har yanzu ba gama ramawa ba? Shekara nawa kuna kashewa? Har yanzu ba gama ramawa ba? Sannan kai yanzu ya dace a kama mata a kashe, yayi daidai? Ce bai daidai. A mu ma 'yan sa kai ne suke zuwa sai mana. Na ce 'yan sa kai ku kare a kansu mana. Ba ku san su ba ne?
Ko su ma akwai 'yan sa kai cikin mata ne? Akwai 'yan sa kai cikin yara? Na ce ba ma goyon bayan a cuci kowace kabila. Na ce zaluntar Fulani a ƙasa a Najeriya ba wanda ya buya a gare shi sai wanda bai bibiye lamarin ba. Saboda mu mun san irin cutar da su da aka yi tun lokacin Jonathan, ko kora musu dabbobi tun lokacin ƙarshe-ƙarshen mulkin Jonathan. Daga wannan lokacin fitar da ta soma. Kora musu dabbobi da waye da waye da abubuwa da aka yi musu da yawa. Ko? To tun daga lokacin sai aka samu retaliation, ɗaukan mataki. To da ce to yanzu idan waɗanda ake kashewa matan da sauransu su ma ka ɗauki makami ba, tunda su ɗin ba sa cikin waɗanda suka yi wannan ta'addancin ko? Ni abin da nake cewa sulhu a nan shine duk sulhun da za a yi kar ku fifita wata kabila akan kabila. Su ma waɗanda aka kashe musu ƴan uwa da waɗanda aka kashe musu wa wanda ba su san hawa ba su san sauka ba, sun cancanci gwamnati ta waiwaye su ko ba su cancanta ba. Su ma waɗanda da suka ɗauki makaman in sun cancanta, ba ma goyon bayan kowa akan kowa. Mu muna goyon bayan wa? Gaskiya ne. Sannan na mishi magana a cikin tattauna da muke, sai na ce mishi har Fulani ƴan uwan ko ba su tsira ba. A abin da na gaya mishi kenan. Za ku iya tuna sanda Malam Abdurrahman ya zo na majalisun? Me ya faɗa? Malam Abdurrahman ba Fulatani ne. Kuma victim ne shi ma cikin matsalan farmakin nan. Ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya haka suka kama shi suka kashe shi ko ba su bayar ba. Kuma an biya kuɗin fansa, kuma ba Fulatani ne. Ya ce to ramuwa har da Fulani kuma? Da Allah dai ba fahimci karatun nan ba. Ba dai mu gama tattauna ba, na ce inda da karatu za mu ci gaba. Tunda ka ce kana waya da na daman hannun daman wa? Ni ban san shi ba. Ba san mana zamanin ba na ba. Na ce har Fulani ba su tsira ba. Baban shi, baban Malam Abdurrahman. Malam Abdurrahman Azzamfari, Limama Abatuwa. An kora mishi shanu ya fi na miliyan 100. Ya fi na miliyan 100. Shi kan shi Malam Abdurrahman in zai je gida, sai je awa. A ɓoye yake zuwa, kuma a daji yake kwana har ya dawo. Sanda zai tafi gida nan ya zo ya same mai mana wasiya ya ce in ban dawo ba kuma addu'a. Kuma ba Fulatani ne. Kuma na tambaye shi na ce tsakaninka da Allah kai ba Fulatani ne. Su ake wannan ta'addanci? Ya ce yan uwan Fulani. Ya ce ana samu wanda ba Fulani ba, amma wa'innan abubuwan da ake hatta kisan ɗan ƙaninsa da aka yi, ‘yan uwansa Fulani ne suka kidnapping Fulani ɗan uwansu suka nemi wa. To shi ma wannan akan me ake ramawa ne? Da Allah ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Kuma gwamnati idan za ta yi sulhu, kar ku ɗinke wani guri, wani guri ya balle. To wani ya an kashe mishi uba, an kashe mishi uwa, an kashe mishi kowa. Sai aka zo ana sulhu da wanda ya kashe mishi wa. To shi ma goban ya ɗauko makami, shi ma sai a yawa. Sai ya sulhu da shi kuma ko? Shi ma zai ɗauko makami. Dama babban abin da ke sa a ɗau makami ba shine rashin adalci. Kar ku ɗinke wani guri, wani guri yawa ya balle. Kar ku ɗinke wani guri, wani guri ya balle. Wannan magana fa ina yin ta ne bana shakka a kanta, kuma bana kallon kowane irin mutum a ido na in ba Allah ba. Kuma bana neman komai a wajen kowa. Amma dai abin da muke so Allah ya ce ku yi adalci. Ku yi adalci. Kar ku ɗinke wata matsala, wata matsalar tawa ta balle. Mu dai har kullum shine a tsaye da zubar da wa jini. Amma ku yi adalci wa mutanen da aka kora daga garuruwa, ba su san hawa ba, ba su san wa sauka ba, wanda aka shi wa iyaye, wanda aka ku duba su su ma a yi sulhu su ma da su kafin ƴaƴansu su ɗau makami. Ko ba haka ba? Kafin ƴaƴansu su ɗau makami. A mutum ɗaya ne ya laifi a nan, sai ka shigo ka kashe kowa, ka yi daidai. Mutum ɗaya ya maka laifi a nan, sai ka shigo sai ka kashe kowa. Da Allah duk duniya wani lissafi zai baka cewa wannan abin daidai ne? A ku ji tsoron Allah. Saka mu muna so a wa kowa adalci, a duba lamarin nan, a kuma yi abin da ya dace. Kun fahimta? Yanzu Shi Bello Turji ya fito a bidiyo yana cewa masu bakin ciki, masu kaza kaza, cikin izza, la ilaha illallah. To wato ya sani Allah yana cewa wasa ya alamu lazina zalamu ayyame. Ku karanta mishi wannan aya. Kar ka aje makami saboda wai gwamnati tana neman ka, baka san ko kwanan ka nawa ba ne. Ubangijin da ya halicce ka shi yafi kowa iko da kai. Kuma ko ka daidaita da su baka daidaita da Allah ba, hukuncin na nan a wajen Allah, sai ran da ka je zai tada ita. Wallahi sai an tada liki. To saboda haka mu fatan mu Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma shugabannin da Allah ya ba su shugabanci su ji tsoron Allah. Eh, su yi abin da ya dace. Su kula da wannan haƙƙin. Kai, ba wani shugaba a Najeriya da zai je lahira cewa yayi yayi ya kasa ne. Ƙarya kake yi, baka kasa ba. Dan idan ka kasa shine za mu ga alaman ka sauka. Ko ba ka ba? Waye zai ce ya kasa? Ka kasa, to wace ka ci gaba da yi? A gwamnati, a tsarin gwamnati babu resigning? Akwai ko babu? To ƙarya kuke yi, ba ku kasa ba. Duk mutumin da ya ce mun yi, ƙarya kake yi kawai. In ka kasa ka sauka ka ba ma wani. Haka ake yi, ko uwar ku Turai haka take yi. Masu dokar ba. Mutane nawa ne a Turai suka yi resigning a matsayinsu na gwamnoni ko ministoci? An ba su matsayi. Kawai akwai mutumin da ya resigning saboda an samu matsala ko ta ambaliya ne, ya yi hasarar rayuka. Ba fa fault ɗin shi ba ne, amma yana ganin wannan kasawarsa ce, sai ya resigning, sai ya sauka. Wannan fa ba musulmi ba ne. To kai yanzu kana gwamna, an kashe mutane 100, an kashe 40, an kashe 50. Kullum ana yi, kana ka shekara 2 zuwa 3 ka kasa yin komai. An magana ka ce to muna ta dai ne. Wallahi baka isa ka gaya wa Allah wannan ba, baka isa ba ne. Za ka yi jawabi, saboda idan ka kasa kawa ka sauka. In kana ministan tsaro, in ka kasa kawa ka sauka. In kana mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkar tsaro, in ka kasawa ka sauka. Haka kowaye, in soja ne kai ka kasa ka sauka, ka ba ma wani, ka ce ba zan iya ba, saboda wa'innan rayukan ban san wace amsa zan ba wa Allah ba. Eh, ban sani ba. Babu wani uzuri da zan ba mu kowa, ba wani uzuri, tunda akwai damar da za ka iya sauka wani ya hau wanda ake ganin zai iya, ka sauka. Ai ba kujerun ubanka bace, ko ba haka ba? Ba kujerun kuma gado bace. Amma kuna zaune ana ta kashe mutane, kuna abubuwan da kuka dama. Wannan bai hana ku kai fati a jiha, bai hana ku ta shiriri ta ku. Allah ya kiyaye. Wa.